Tallace ga 'ya'ya mata abu ne da yake ƙara yawaita a cikin al'umma, musamman a arewacin Najeriya. Bincike da alƙaluma daga UNESCO ya yi nuni da cewar Najeriya ita ke da adadi mafi yawa na yara da ba su samu damar zuwa makaranta ba. Haka zalika, jihar Bauchi ita ke da adadi mafi yawa na wannan ƙididdiga a jihohin Najeriya. Akasarin irin waɗannan yara masu tallace-tallace da za a gansu a manya-manyan tituna kan yi hakan ne ba tare da son ransu ba.
Ba na jin daɗi, ina amma gaskiya ba wannan ba inda na iya dai kawai.
Saboda ba ni so in dinga gani na da talla, ina kallon yan uwana suna zuwa makaranta, ni ma na fi so in dinga zuwa.
Kamar yadda wasu iyaye da ke tura su irin wannan tallace-tallace, hakan baya musu daɗi.
Wallahi wani tallan ya zama masa dole ne, ba yadda ya iya. Shi tallan nan fa da kake gani, wani wallahi shi yake taimakawa gidansa.
Suna so su zo wurin makarantan, babu halin zuwa saboda matsalolin da yake faruwa na rayuwa.
Wasu daga cikin irin waɗannan yara masu zuwa tallace-tallace su ma suna da buƙatan zuwa makaranta, kamar yadda takwarorinsu ke zuwa makaranta, don su ma su mallaki ilimi su zama wani abu a rayuwa.
Saboda ina so ta hanyar karatu na in taimaka wa mutane da yawa. Ina so dai in yi likita saboda in ringa taimakawa sosai.
Ina so in zama likita. Ina so in taimaki yan uwana mata.
Kasance da gidan talabijin na Wonderland TV, wato WTV, domin ganin yadda wasu iyaye suka koka dangane da halin da ya jefa su har suka sa yaransu tallace-tallace, amma fa ba tare da ransu yana son hakan ba. A cikin shirin Yaƙi da Jahilci tare da gogon naku Muhammad Awal daga Bauchi, garin Yakubu.